Wannan bawan Allah ya kasance yana cin abinci da hannun hagu a zamanin Manzo sallallahu alaihi wasallam. Sai manzo Allah yake cewa, "Ka canza ka ci da hannun dama." Sai ya ce, "Ba zan iya ba." Kuma abin da ya hana shi wannan lokacin ya canza sai girman kai. Kaga yawa sunna Annabi girman kai kenan sallallahu alaihi wasallam. Na ganin ya za a yi na kai matsayi wani ya ce in canza da hagu, ina cin abinci da hagu? Ya ce ba zan iya ba. Ce maza Allah lasta kada.
بمدرساتهم شيدنا مدارسنا بالآي نروي فؤادا كان عطشانا، أهلا وحبا وتشريفا بمقدمكم، بمدرساتهم أضحى السعد ألوانا. على ربى الأنس شيدنا مدارسنا بالآي نروي فؤادا كان عطشانا، أهلا وحبا وتشريفا بمقدمكم، بمدرساتهم أضحى السعد ألوانا. على ربى الأنس شيدنا مدارسنا بالآي نروي فؤادا كان عطشانا، أهلا وحبا وتشريفا بمقدمكم، بمدرساتهم أضحى السعد ألوان.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kamar yadda kuka sani, sunana Mubarak Jirayan, shugaban ma'aikatan wannan tasha ta Ansaru Da'awatis Sunna. Ina farin cikin mika sakona ga mutanen da suke bibiyan mu, su ci gaba da bibiyan mu, muna jin daɗin wannan kasancewa da suke da mu a koda yaushe. Sannan ga masu son kallon bidiyon mu da zarar mun dora, ku danna mana subscribe, sannan ku danna alamar kararrawa, shine zai ba ku damar da zarar mun dora shiri za ku gani. Sannan idan kuna neman karin bayani, sai ku tuntuɓi wannan lambar da zan samu ku yanzu. Mun gode sosai.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. وبعد، فإن أصدق الحديث حديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka, assalamu alaikum warahmatullah. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya sake haɗa mu a wannan karatun littafi mai albarka na Inshirahu Sadr, wanda shine darasi na takwas a cikin wannan littafi mai albarka na Dr. Hisham bin Khalil al-Hausni, 5 ga watan Safar, hijira ta 1448, wanda ya daidai da 19 ga watan 7 miladiya ta 2026, a wannan masallaci mai albarka na gidan ƙasa a unguwar Zaki a jihar Kano a Najeriya. Idan ana tare da mu, satin da ko satukan da suka gabata mun fara magana akan asababu sani, dalili na biyu da yake yalwata ƙirji, yake yaye damuwa, yake kawo farin ciki da kuma kore duk wani baƙin ciki da kunci, shine Alƙur'anul Karim. Ƙur'ani mai girma yana daga cikin abin da yake kawo yalwar ƙirji da kuma samun farin ciki da yaye damuwa. Mun ji wani abu daga cikin bayani a wannan ɓangaren, wanda za mu tashi a kan gabar da mala yake cewa: ta'ammal hazal kalam wa qara'ahu wa tadabbara wa ta'ammal, fa wallahi ma min khairin illa dallana alayhi kitabullahi subhanahu wa ta'ala, wa ma min sharrin illa wa qad hazzarana minhu, zuwa ƙarshe kamar yadda muka karanta wannan gaba din. Yake ta ka lura da bayan an kawo ayar da mala ya kawo da aka ce la ya'tihi al-batilu min bayni yadayhi wala min khalfi, shi alqur'ani, ka lura da cewa shi wannan zance na alqur'ani zancen Allah ne, kuma ka karanta shi ka lura Da abin da yake ciki, ba wani alkhairi face sai da ya mana nuni a kansa, ba wani sharri sai da ya mana gargaɗi a kansa, domin mu hankalta kuma mu ɗau izina da kuma darasi. A cikinsa akwai wa'azi da ƙissoshin mutanen da suka gabace mu don ya zamto wa'azi ga ɗan adam. Sannan dukkanin juyawar kwanaki da zamani, shi Alƙur'ani yana dacewa da wannan zamanin. Sannan kuma kowace rai tana komawa, idan bata koma zuwa ga shi wannan Alƙur'anin ba, to lallai za ta kauce daga hanya wacce take ingantacciya, hanya wacce take mai kyau. Sai yake cewa fa bagi alaika an taksura hazal kibar allazi fiha wa an ta'uda lil insiya ila ta'ati Allah subhanahu wa ta'ala wa ila mardatihi azza wa jal. Wan nafsu kadifl in awwattaha ala al umur at-tayyiba itadat, wa in da'awtaha ila al umur as-sayyi'a itadat. Fafawidha wa hakkim kitaballahi azza wa jalla fiha, wa la taj'alha ta'khudhuka yaminan wa shimalan, bal ij'al kitaballahi azza wa jalla huwa qa'iduka wa huwa allazi yuniru darabika. A cikin wannan gaba sai yake cewa fa bagi alaika, ya kamata a gare ka ko a kanka kai dan adam, an taksura hazal kibar allazi fiha, da ka karya wannan girman kai da yake a cikin zuciyarka. Domin galibi ta zuciya ta ɗan adam takan kai mutum zuwa ga ƙetare iyaka saboda girman kan da yake cikinta. Wa an ta'udaha ila al-insiya'i ila ta'atillahi subhanahu wa ta'ala. Sannan ya ce ita wannan zuciya taka ka mai da ita zuwa ga rusunawa da ƙasƙantar da kai zuwa ga biyayya Allah subhanahu wa ta'ala, wa ila mardatihi, da kuma zuwa neman yardarsa. Duk yanda zuciyarka za ta karkatar da kai, ta kautar da kai, to ka mai da ita zuwa ga abin da ya zamto biyayya Allah ne da kuma neman yardarsa. Sai yake cewa wa nafsu kadiful, ita shi rai da kake gani ko zuciya kaman ƙaramin yaro ce. In awwattaha alal umuri tayyiba itadat, idan ka saban mata akan al'amura wanda suke masu kyau, masu tsarki, to za ta saba da wannan. Kamar yadda yaro in ka taso da shi ko kuma kana ba shi tarbiyya, abin da ka saba masa ya taso a kansa, to haka zai saba har zuwa girmansa da tsufansa. Ita zuciya haka take, kamar ƙaramin yaro ce, abin da ka saban mata, musamman idan ya zama to abubuwa ne masu kyau, masu tsarki, to za ta saba da su lokacin da girma ya zo da kuma lokacin da tsufa ya zo, ba ta iya denawa. Wa in awwattaha alal umuri sai'a itadat, sannan idan ka saban mata akan al'amura wanda suke munana, marasa kyau, to za ta saba da wannan abu, za ta yi tsatsa, ba za ta iya daina su ba. Fafawidha wa hakkim kitaballahi azza wa jalla fiha, ya ce ka kaskantar da zuciyarka, ka sanya littafin Allah shine abin da za ka yi hukunci da shi a cikin ita wannan zuciya. Wala taj'alha ta'khuzuka yaminan wa shimalan, kada ka sanya ita zuciya ya zamto ita take ɗaukaka ta kai ka dama da hagu duk inda ta so. Yau ta buga kanan, gobe ta buga kanan, yau ta kai kanan, gobe ta kai kanan, dama da hagu. Sai ya ce bal ij'al kitaballahi azza wa jalla huwa qa'iduka, ya ce abin da ya kamata shine ka sanya littafin Allah ya zamto shine jagoranka. Wa huwa allazi yuniru darabika, kuma shine wanda yake haska maka hanyarka ko yaushe. Wannan yana daga cikin asababu Thani, abin da yake yalwata ƙirji shine kitabullah, littafin Allah, alqur'ani, wanda idan mutum ya saba da shi, ya tarbiyantar da zuciyarsa akan karanta shi da kuma aiki da abin da yake cikinsa, to wannan zuciya ana sa rai insha Allah za ta samu tsafta kuma zai wanke ta shi wannan alqur'ani din.
Sannan kuma duk abin da za ta yi umarni, wannan zuciyar za ta yi umarni da abu mai kyau, za ta kau da mutum daga abin da yake na sharri. Sannan kuma ƙur'ani shi haske ne, yana haska ɗan adam dukkan hanyar da yake bi ta rayuwa, domin hasken da yake ciki, kamar yadda Allah yake cewa qad ja'akum min Allahi nurun wa kitabun. Wasu malamai suka ce nurun, hakika littafi ya zo muku daga Allah, wasu suka ce shine alqur'ani, wasu kuma suka shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan kuma wa kitabun mubin, da littafi mabayyani shine alqur'ani. Wai za ta ammalta hazihi al-ayat walam tu'athir fik. Sai malam yake cewa idan ka lura da waɗannan ayoyi da malam ya kawo, amma kuma ba su yi maka tasiri ba, irin musamman wancan aya da aka kawo, sun maƙasat qulubukum min ba'd zalika fa hiya kal hijarati aw ashaddu qaswa, da kuma ayoyin da aka yi magana na shi alqur'ani, la ya'tihi al-batilu min bayni yadayhi wala min khalfi tanzilun min hakimin hamid, da sauran dai ayoyi da suke magana akan alqur'ani da kuma ayoyin da suke magana akan tunatar da ɗan adam rayuwar duniya da lahira. Sai ce idan ka karanta waɗannan ayoyi amma ba su yi maka tasiri ba, fajahal, ma'ana fajlis liwahadak, fajlis liwahadika wabki ala khati'atika, ya ce ka zauna kai kadai ka yi kuka akan kurakuranka, domin in dai har aya alqur'ani ba za ta karya zuciyarka ba, ba za ta sa zuciyarka ta rusuna ba, to ka koma ɗaki kai ta kuka akan kurakuranka, zuciyar ta lalace, akwai datti a cikinta. Wa kaifa annaka la tata'assaru bi hadzal kalam wa bi kitabillahi subhanahu wa ta'ala wa qad ta'assara bihi hajarun fasaqada wa kharra. Yace ta yaya wannan littafi, wannan zance na alqur'ani, kuma wannan littafi ba zai maka tasiri ba, wanda duk bushewar dutse sai da ya masa tasiri ya faɗo daga sama? Shine da Allah yake cewa summa qasat qulubukum min ba'di zalika fa hiya kal hijarati aw ashaddu qaswa. Da kuma ayar da aka kawo, law anzalna hazal qur'ana ala jabalin la ra'aytahu khashi'an mutasaddian min khashyatillah. Da a ce za a saukar da qur'ani akan dutse, to lalle da sai ya tsatsage ya daddare saboda tsoron Allah. Yace to lallai wannan abun tsoro ne. Duk zuciyar da za ta ringa karanta alqur'ani amma zuciyar ba ta risina, zuciyar ba ta zamtowa ta kare, to in ka samu irin wannan hali, lallai ka zauna kai kaɗai, ka koma gida, ka shiga ɗaki, ka sa kuka akan kurakuranka, domin in dai wannan littafi na alkur'ani bai yi mata tasiri ba, akwai matsala. Domin dutse duk bushewarsa sai da alkur'ani ya masa tasiri ya faɗo daga sama. Haza sababun min asbabin shirahi sudur ko min sababun min asbabi inshirahu sadr wa duma'aninatul qalb. Yace shi ma wannan yana daga cikin dalilai da suke sanya ƙirji ya samu yalwa da kuma samun nutsuwar zuciya, littafin Allah subhanahu wataala, alqur'ani kenan, wanda yana daga cikin a babban zikiri, afdalul zikir, mafificin zikiri shine alqur'ani. Duk wani zikirin duniya, babu wani zikiri da ya kai alqur'ani daraja da falala wajen yin sa, domin shine littafin da in ka karanta duk harafi ɗaya za a baka lada 10. Cikin hadisin manzo sallallahu da yake cewa la aqulu alif lam mim harfun walakin alifun harfun wa mimun harfun wa lamun harfun. Ba zan ce alif lam mim wai harafi ɗaya ba ne, a'a, alif ɗin harafi ne, lamun harafi ne, mimun harafi ne. Idan ka ce alif lam mim kana da lada 30 kenan. Ba wani zikiri da ya kai shi falala da samun lada ga mai yinsa, ba a same shi ba. Ko da wanda ya zo a sunna, ba a samu zikirin da ya kai daraja alkur'ani ya samun falala ba, balantana kuma wanda za a kawo wanda ba akan sunna yake ba, kaga wannan rushashe ne ma. Domin duk abin da zai zo, zikirin da ya zo ba akan karantarwa ko yanda alkur'ani ya koyo ko sunna ta zo ta bayani ba.
To wannan maimakon ka samu lada, sai dai ka samu alhaki ma, saboda ka ƙirƙiri sabon abu a cikin addinin Musulunci. Sannan kuma wannan zai kai ka ga wucewa gaban Allah da manzo sallallahu alaihi wasallam. La tuqaddimu bayna yaday Allahi wa rasuli a cikin shari'a ke. Ka faɗi magana wacce Allah bai faɗa ba ko manzo Allah bai koyar ba, ka aikata aiki wanda Allah bai ci ba, manzo Allah bai koyar ba. To duk wannan shine at-taqdim bayna yaday Allah, wucewa gaban Allah da manzonsa sallallahu alaihi wasallam. Ana jiwa mai yin wannan tsoro akan cewa kamar yana rushe shari'a Allah ne, ko yana ganin Allah bai abin da ya kawo bai wadatar ba, sannan abin da manzo Allah ya kawo bai wadatar ba. Sannan kuma magana ta biyu shine kamar yadda Imam Malik yake cewa duk wanda ya kawo wani sabon abu a cikin addini bayan wafatin manzo sallallahu alaihi wasallam, kuma yake ganin wannan abun mai kyau ne, shari'a ce, wanda manzo Allah bai karanta ba, bai koyi ba, to lallai yana iya cewa manzo Allah ya ha'inci saƙon da Allah ya turo da shi. Wannan shine abin da yake nuna kirkiro sabon abu a cikin addinin Musulunci. In dai har zaka kawo sabon abu wanda babu shi, bai zamto shari'a ba a zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kana khairan ma sabaquna ilai, ka yi shi kuma ka dinga istihsan ɗinsa, kana ganin abu ne mai kyau, addini ne, lada zaka samu, to wannan ya zamto kamar da Imam Malik ya faɗa, to kana riya cewa manzo Allah ya ha'inci da sara kenan, ya ɓoye wani abu wanda bai gaya ma ba, wanda kai ka gano shi yanzu, wataƙila saboda iliminka kake tunani, ko da saboda fahimtar ka ga addini, ko kuma a'a, mutanen da suka gabata su ba su fahimci wannan ba, sai yanzu kai ka fahimta. Wannan yana daga cikin illar wannan. To amma abin da yake haska zuciya shine tsayawa akan littafin Allah ɗin, Alƙur'ani. Sannan bayan shi Alƙur'ani an karanta shi, an iya karanta shi, tilawarsa kenan, wataƙila har an haddace shi, to ana son kuma a san abin da yake ma'anonin da yake cikin wannan Alƙur'ani ɗin. Zai taimaka wajen gyara zuciya da halaye, zai taimaka wajen wanke zuciya da haskaka zuciya da kuma haska rayuwa gaba ɗaya. Sannan bayan wannan kuma shi Alƙur'ani da sanin ma'anoninsa, a nemi taimakon sanin ma'anonin Alƙur'ani ɗin ɓangaren abin da ya shafi hadisai, su za su sa ka fahimci Alƙur'ani yadda ya kamata, fahimtar Ƙur'ani akan fahimtar magabata na ƙwarai, tun daga sahabbai da tabi'ai da atba'u tabi'in, domin sahabbai su ne waɗanda aka saukan musu ko aka saukar da Alƙur'ani lokacin da suke raye. Wani ma akan sa aya ta sauka, ya yi tambaya akan kaza, za ka ji ana yas'alunaka anil kaza, yas'alunaka, yas'alunaka, to suna tambayar ka akan kaza ya ma'aikin Allah, sai Allah ya saukar da aya, shine kaza, kul kaza, ka ce musu shine kaza. To kaga wannan amsa ce directly da ake ba su a zamanin da suke rayuwa da manzo sallallahu alaihi wasallam. A taƙaice, a sababu sani na biyu shine dalili na biyu da yake yalwata ƙirji shine Alqur'ani. Sannan kuma shi Qur'ani din ba wai iya karanta shi kawai ba, a'a, tasirantuwar karanta shin da ake yi. Idan an karanta shi yana tasiri a zuciya, yana sa zuciya ɗin ta karye ko kuma baya sa zuciya ta karye, ko kuma baya wanke zuciyar. Ya danganta da yanda mutum yake karanta shi da kuma yanda yake fahimtar waɗannan ayoyin, shine za su yi tasiri a zuciyarsa. Wani ba irin haddar da ba shi da ita ta Alkur'ani, ya haddace, masha Allah, Allah ya bashi hadda tun daga farkon Alkur'ani har zuwa ƙarshensa, masha Allah. To amma kuma zuciyarsa ba ta da kyau, saboda Alkur'anin bai riga ya yi tasiri a cikinta ba. Sai ka same shi yana tsafi da Ƙur'ani saboda rashin imani da kuma rashin tasirantuwar wannan Alƙur'anin a cikin zuciyar wannan ba. Sai ka same shi wataƙila yana saɓo daga cikin abubuwan da suke alkaba'ir, ko shan giya ko zina ko makamancin haka, kuma gashi da Alƙur'ani. Duk zai iya kasancewa mai dalilin rashin tasirantuwar Alƙur'anin ne a cikin zuciya, saboda ƙur'anin bai riga ya wanke wannan zuciya ba, iya baki ne, iya harshe ne ake karanta shi, bai shiga cikin zuciya ba.
To da haka ba zai hana shi wancan abubuwan ba daga cikin ayyukan alkaba'ir ɗin da kuma abin da yake mara kyau. Sannan za ka same shi irin waɗannan kamar salil himari ya hamilu asfara, kamar misalin wani jaki ne wanda yake ɗauke da tarin littafai, amma kuma bai san muhimmancinsu ba da falalarsu, saboda dalilin rashin sanin ma'anar shi wannan Alkur'ani ɗin. To abin da ya kamata shine ga dukkaninmu al'umma baki ɗaya shine mu karanta Alkur'ani, sannan ya tasirantu a cikin zukatanmu, kuma zai tasiranta a cikin zukatanmu ne ta hanyar karanta shi da sanin ma'anoninsa da kuma ƙoƙarin kwatanta saƙon da yake ciki, sai zuciyar ta kare. Da yawa ana ba da kamar misalin Sayyidina Umar, ya zamto wa ƙafar kitabullah, mai yawan tsayuwa ne ga abin da yake littafin Allah, ko da ya taso da zafin nan nasa. Kasa yana daga cikin sahabban da suke da zafi. To amma idan ya zamto ya taso da zafi, sai aka karanta masa aya Alƙur'ani, to sai ta dankwafe shi, sai ta sa ya fasa abin da yake niyya na aiwatarwa, saboda wannan tasirantuwar Alƙur'ani a zuciyarsa da kuma tasirin wannan ayar a cikin zuciyarsa. To sai ka ga ya kare, ma'ana zuciyar ta kare. Dalilin mai Alƙur'ani yana da tasiri a cikin zuciya, amma wani in za ka yi masa sauka a cikin zuciyarsa ko kuma a lokacin da kake karanta wannan Alƙur'ani, ba zai tasiri ba, saboda zuciyar ta riga ta bushe, ta lalace, ba ta iya tasiri. Wannan shine asababu sani. Za mu shiga asababu salis. Min asbabi ko kuma wa min al asbabi kazalika allati tansharihu sudur wa tudma'inna an-nufus ittiba'u sunnatul Mustafa sallallahu alaihi wasallam. Malaki ta yana daga cikin dalili kamar haka dai, allati tansharihu sudur, wanda zukata suke samun yalwa da shi, wa tudma'innu an-nufus, kuma zukata suke samun nutsuwa da shi, shine ittiba'u sunnatil Mustafa sallallahu alaihi wasallam, bin sunnan Mustafa Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Wannan shi ma dalili ne na biyu ko na uku kai da yake sanya mutum zuciyarsa ta sami yalwa, hankalinsa ya kwanta. Mai bin sunna ya huta, ba biye ba takurawa, domin inna dina yusrun walan yushadda dina ahadun illa galab. Addini mai sauƙi ne, ba wanda zai tsananta a cikin addini face ya rinjaye shi. Kuma za ka ga tsananta tana zuwa ne lokacin bid'a da saba wa sunna, sai ga tsanani, an ce ayi kaza, ayi kaza, ayi kaza, sai kunci, sai wahala. Amma duk wanda ya tsaya a iya sunna, ita ba ta da wahala. Ko azkar na sunna za ka ga galibi daga 100 zuwa ƙasa ne, ba magana miliyan kaza ko dubu kaza ko saboda wannan ya shiga kuma haraji, ya shiga kunci, ya shiga wahala. To shi yasa dalili na uku da yake sanya mutum ya samu yalwa, ba damuwa, ba damun kai, ba wahalarwa, ba shiga kunci, shine bin sunna. Sai ka zauna lafiya. Duk abin da za ka yi, ka yi ƙoƙarin kwatanta sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, domin a cikinta addini yake, kuma a cikin sauƙi yake. Saɓaninta shine wahala, saɓaninta shine samun kunci. In ka ƙi binta, dole ka sha wahala, dole a sha wahala, a yi rigima. Domin ɓangaren abin da ya shafi auratayya, da ɓangaren zaman makoki, da ɓangaren kasuwanci, da ɓangaren abin da ya shafi ma'amalat ɗinmu ma gaba ɗaya, idan ba abu wannan suna ɗin ba, to sai ga al'umma suna ta shan wahala. Sai ga kuma abin ya zama kunci, mutane sun rasa ina suka dosa, fa aina ta zahabun, ina za a je, dalilin kauce wannan sunna ɗin. Amma da za a bi tsarin da sunnar ta zo da shi, sai ga an samu sauƙi da kuma samun yalwa ba tare da an samu kunci ba. Wa nabiyuna sallallahu alaihi wasallam huwa rahmatul muhtad wa huwa khairul ladzi bu'isa li hadhihi al-bashariyya alaihi salatu wassalam. Mala yake cewa annabinmu Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam Shi rahama ne wacce aka ba da kyautarta ga wannan al'umma, kuma shi manzo sallallahu alaihi wasallam shine alkhairi wanda aka turo wa wannan al'umma ta ɗan adam, al'umma ƙarshen zamani. Wannan alkhairin shine mafi girma a gare su, baiwar da Allah ya musu ta hanyar turo annabi rahama. Allah yake cewa inna arsalnaka bil haqqi bashiran wa nazira. Lallai haƙiƙa mun aiko ka ka zamto, ko kuma mun aiko ka da gaskiya ya ma'aikin Allah, dan ka zamto mai bishara da kuma gargaɗi. Za ka yi bishara ga wanda suke bin Allah, lallai suna da babban rabo da kuma aljanna. Wanda suke saɓawa Allah, kai musu gargaɗi akan su ji tsoron Allah. Idan ba su daina suka mutu akan wannan ba, to lallai suna da fushin Allah da kuma ƙarshe a wuta ita ce makomarsu. Sannan wata aya Allah yake cewa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Ba mu aiko ka ba face ka zamto rahama, jin kai da tausayi ga duniya baki ɗaya. Shi zuwan manzon Allah kenan sallallahu alaihi wasallam. Arsalahu Allah subhanahu wa ta'ala li yubayyana lana ma fihi inshirahu sudurina wa ma fihi duma'aninatu qulubina. Arsalahu Allah subhanahu wa ta'ala li yubayyana lana ma fihi inshirahu sudurina. Allah ya aiko shi, shi manzo sallallahu alaihi wasallam, domin ya bayyana mana abin da a cikinsa akwai samun yalwar kirazanmu, wa ma fihi da ma'aninatu qulubina, sannan da abin da zai sannan ya nuna mana abin da a cikinsa akwai nutsuwar zukatanmu. Shi yasa sai zo ya wanke zukatan sahabbai wanda suke na zamanin, domin zuciyar a cikinta akwai gilli da gaba da ƙiyayya da faɗa da juna. Tun daga zuciyar aka wanke. A farko bayan an ce ya ayyuhal muzammil ko kuma ya ayyuhal muddassir qum fa anzir wa rabbaka fakabbir wa thiyabaka fatahhir. Ya kai wannan annabi wanda yake lulluɓe a cikin bargo, ka tashi ka yi gargaɗi, tufafinka ka tsarkake shi, wa thiyabaka fatahhir ana nufin ito shi wannan tsarkin ba iya tsarkin zahiri ba, sai ka fara tsarkake zuciyarka, daharatul qalbi kenan. A tsarkin zuciya shine a tsarkake zuciyar daga bautar wani Allah, a sa mata imani, a cire duk wani datti na shirka daga cikin zuciyar. Shi yasa ya tara al'umma da bayan da aka ce masa wa anzir ashiratakal aqrabin, kai gargaɗi da makusantanka na kusa, su ya fara yi da su. Hikima kuwa shine a fara da gida, su fara karɓar wannan saƙon, domin kai zamto hujja in an fita waje an fara da waje, su ce ai mutanenka, danginka da 'yan uwanka ba su yadda da kai ba, shi yasa ba su karɓi saƙonka ba. To sai Allah ya ce wa anzir ashiratakal aqrabi, ka fara gargaɗi ga makusantanka na kusa tukuna. Sai ya tara su a dutsen Safa. Bayan ya gaisa da su, sai yake ce musu, shin idan na baku labari cewa taguwa za ta fito ta cikin wannan dutsen, za ku yadda? Suka ce ma jarabna alaika kaziba, ai ba mu taɓa samun ka da ƙarya ba ya ma'aikin Allah, duk abin da za ka gaya mana za mu yadda da shi. Sai ya ce to lallai ku shaida ni mai muku gargaɗi ne akan wata azaba da take gabanku idan ba ku bi Allah ba kun masa biyayya, to lallai ina muku gargaɗi azaba Allah za ta shafe ku. Ku ji tsoron Allah, ku yi imani da Allah, ku yi imani da ni a matsayin annabin Allah. Suka imani da shi da yawa, sai dai shi Abu Jahal shi ne ya faɗi magana wacce take mummuna a wannan lokaci, ya ce dama don wannan ka tara mu kaza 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 kaza. Sai ya faɗi baƙaƙen maganganu da munanan maganganu ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya saukar da raddi da kuma kare annabinsa, saboda yanda wancan bawan Allah ya yi wannan maganganu, sai Allah ya saukar da tabbat ya da abi lahabin wa tab ma agana anhu ma wa ma kasab zuwa ƙarshe. Allah ya masa raddi ya kare annabinsa. To kaga nan sai zamto a wannan lokaci sai da ya kirawo su gaba ɗaya sahabban, aka fara wanke zukatansu daga tunanin bautar wani Allah, Da shirka. Sannan aka zo abin da yake zahirinsu shi ma sai da aka wanke shi, ɗabi'unsu da ma'amalat ɗinsu da suke gabatarwa, yaƙe-yaƙe da kashe juna da ɗabi'u marasa kyau irin wa'adil banat, binne 'ya'ya mata da ransu da ake a da. Suna ganin aibi ne a haifar mutum ya mace, ana haifan masa sai ji ya turmutsa ta a cikin ƙasa. Wai za bushir ahaduhum bil unsa zalla wajhuhu muswaddan wa huwa kadhib yatawara min alqawmi min su'i ma bushira bihi. Sai ya dinga shawara a yamsukuhu ala hunin am yadsu fitra. Aka masa bishara yau an haifan maka ya mace, to kamar an aiko masa da mutuwa. Sai ka ga fuskarsa ta yi baƙin kiran saboda baƙin ciki, sai dinga keɓewa daga cikin mutane, baya iya ma shiga cikin mutane saboda abin kunya. Sai dinga shawarwari ya riƙe wannan yarinyar ta taso a cikin wulaƙanci da aikin wahala, duk wani aikin ƙasƙanci da wulaƙanci, ko ya batta in ta taso ta ringa yi, ko kuma a'a, ya je kawai ya huta ma, ya turmutsa ta a cikin ƙasa ya huta da ita. Ba haka suke yi. Mazala ya tsarkake wannan ɗabi'un nasu da shan giya ta zama al'ada ga Larabawa a lokaci, al'ada su ce sun saba da ita. Sannan kuma da abin da yake yaƙe-yaƙe da junansu akan abin da bai kai ya kawo ba, wanda watakila ma wani za ka ga tun iyaye da kakanni suka same shi ko kuma suka gaji wannan gabar, wani ma bai san dalilin yin ta, amma ya taso ya ga gidansu suna gaba da ƙabila kaza, gidansu suna faɗa da ƙabila kaza, shi ma ya ɗora. Da ya zo sai ya tsarkake su. To shine wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. To sai ya zamto ya zo ya bayyana mana abin da a cikinsa akwai yalwar kirazan da kuma abin da a cikinsa akwai nutsuwar zukatanmu. Qala subhanahu wa ta'ala, sai Allah ya ce: fala wa rabbika la yu'minuna hatta yuhakkimuka fi ma shajara bainahum thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadaita wa yusallimu taslima. Allah ya ce, ka ce na rantse da Ubangijinka ba su yi imani ba har sai sun sanya ka kai ne mai musu hukunci cikin duk abin da ya faru tsakaninsu. Sannan bayan kai musu wannan hukuncin, ba za su samu wani kunci da damuwa a zukatansu akan hukuncin da kai musu ba. Za su sallama, su miƙa wuya sallamawa ta gaba ɗaya. Kaga wannan shi ma yana daga cikin bayanin da na yi ɗazu, al'inqiyadu li hukumi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, shine miƙa wuya ga hukuncin manzo Allah. Sahabbai lokacin da suke raye ana samun kusuma da jayayya, sai su ɗauka su kai wajen gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ya musu hukunci, a nuna wannan shine akan daidai, wannan kuma shine akan kuskure, sai su ɗauka. Hatta kafirai da Allah yake cewa da Yahuda na lokacin, su kan suna kaiwa hukunci wajen manzo sallallahu alaihi wasallam. Allah ce: fa in ja'uka fahkum bainahum bil qisti, ko fa in ja'uka fahkum bainahum aw a'rid anhum, wa idza hakamta fahkum bainahum bil qisti. Idan suka zo maka, kai musu hukunci ko ka ƙyale su, amma idan za ka yi musu hukunci, kai musu hukunci da adalci. Wanda ma ba musu sun yarda cewa za a yi musu adalci, sai su kawo ƙara wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kuma ya musu hukunci. Dan kuma da ake wata ayar da Allah yake cewa: inna ma kana qaulal mu'minina idza du'u ila Allah wa rasulihi li yahkuma bainahum an yaqulu sami'na wa ata'na. Kadai zancen mu'minai idan aka kirawo su zuwa ga abin da Allah ya ce da abin da manzon Allah ya ce, za su ce sami'na wa ata'na, mun ji, mun yi biyayya, mun sallama. An ce Allah ya ce, annabi ya ce, kawai za su ce mun ji, mun yi biyayya, ko mun gano hikima ko ba mu gano ba. To haka zancen mumini yake koyaushe, duk abin da yake kansa, ko da abin da yake yana ganin daidai ne, ya dace da son zuciyarsa da ra'ayinsa, sai aka ce Allah ya ce, annabi ya ce sallallahu alaihi wasallam, kuma ya saba da wannan abin da yake kan nasa, to zai zubar da wannan nasan ya ce sami'na wa adana li qaulillahi wa li qauli rasulihi sallallahu alaihi wasallam. Mun yi biyayya, mun ji, mun yi biyayya ga abu zancen Allah da zancen manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, mun bar namu takaitacce abu sa kuskure da muke yin sa, daga yau mun zubar da shi, mun daina.
Haka fa mu'mine suke, inna ma qaulal mu'minina idza du'u ila Allah wa rasulihi liyahkuma bainahum an yaqulu sami'na wa ata'na. Sannan can kuma aka ce wadi'ullaha war rasula la'allakum turham. Ku yi wa Allah biyayya, ku yi manzon Allah biyayya, ko ka samu rabauta da rahama Allah dalilin yi masa biyayya. To ana sai aka ce ba za su taɓa yin imani ba. Muminai da suke raye a zamanin ka ya ma'aikin Allah, in wani abu ya faru a tsakanin sai sun sanya kai ne mai musu hukunci, kuma su sallama su miƙa wuya, ba wani kunci da damuwa akan abin da Allah manzo Allah ya hukunci. To lokacin da manzo Allah ya bar duniya sallallahu alaihi wasallam, duk da haka hukuncin bai tsaya ba, bai kare ba, domin ya ce ya bar muku wasu abubuwa guda biyu wanda in kuka yi riko da su ba za ku taɓa ɓata ba har abada, shine Alqur'ani da kuma sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Su ne raba gaddam. Duk wata jayayya da rigima da kuke da kusuma, idan aka zo sai a ce to menene hujja, sai a ɗauko a cikin Alkur'ani gaba ɗaya a laliba tun daga farkon sa har ƙarshen sa, akwai abin da yake nuna hujja akan wannan abun cewa addini ne daidai ne. Idan an samu fa ni'ima, shikenan. To an kada wanda bai da aya, shikenan kayi nasara. Sai ajiye ra'ayinsa, in dai dan Allah yake, sai ya karɓi ra'ayin shi wannan, shikenan sai a gudu tare a tsira tare. Idan kuma an bincika Alƙur'ani gaba ɗayansa ba a samu ba, to sai a koma zuwa ga hadisai da zantukan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai a ɗauko hadisi kaza ko aikin manzon Allah kaza, ya aikata kaza a aikace, to sai ya zamto an yi hukunci da shi, sai ya raba gaddama tsakanin wannan kusuma da jayayya da ake. Idan aka samu hadisi ingantacci wanda ya yi magana akan irin wannan ƙadiyya ɗin, to mutum sai ya ajiye ra'ayinsa ya bi wannan hadisin, sai ya dage akan ra'ayinsa da fahimtarsa da ɗariƙarsa da hanyarsa, ga hadisi kuma ya zo ya rusa shi. Wannan kuskure ne, jahiliya ne, ba addini ba. Domin Imam Malik yake cewa idza sahha al hadisu fa huwa mazhabi. Idan hadisi ya inganta shine mazhabata, ba maganan malikiya ce kawai malikiya, malikiya, malikiya. A'a, za a bi malikiya idan ya zamto ta dace da abin da yake Qur'ani da sunna, abu sai abin da suka yi na ijtihadi ya fi dacewa da Alqur'ani da sunna, sai a bi. To amma ya ce idan aka samu wani zance bayan Imam Malik bayana wanda kuma ya saba wannan Alqur'ani ko hadisin, kuma sai aka samu aya ta ce kaza ko hadisi ingantacce ya ce kaza, ya saba da magana Imam Malik, ya ce to wannan shine mazhabata, ko ina raye ko ba na raye, ka bi wancan din ka battawa. Domin ni dan adam ne, zan iya kuskure, ba wanda baya kuskure a duniya, kowa ya shi, kowa yana iya kuskure, kuma kowa ana iya karɓar zancensa a ban masa wani, in dai ba manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda Imam Malik ya faɗa. Duk wanda zai gaya maka magana, musamman abin da ya shafi addini, to sai ka auna ka gani menene abin da yake gaya ma, ra'ayinsa yake gaya maka, ko kuma abin da Allah ya ce ko abin da Annabi ya ce. Kaga wannan babu ra'ayi, ba son zuciya a cikin wannan, sai ka karɓa. Amma idan ya maka wani zance wanda na kuskurensa ne, ko wataƙila tuntuɓa harshe, ko kuma kuskure rashin fahimta sai ya gaya ma, ko kuma ra'ayi da son zuciya ya gaya maka ya saba a Ƙur'ani da hadisi, to sai ka bar masa kayansa, ya masa fatan Allah ya shirye shi. Wataƙila wani akan kuskure ya faɗa. Wani ba a yanke mutum hukunci akan wata magana da ya faɗa sai an tattauna da shi, a nema masa uzuri, a tattauna da shi, kaza da ka faɗa menene hujjarka a Ƙur'ani ko hadisi? In ya kawo, to wataƙila ba wannan ba ne, kuskure ne, wataƙila hadisin ba ingantacce ba ne ko maudu'i ne ma, sai a kawo masa ingantacce, to a ce wannan fahimtar taka kuskure ce, sai ya karɓa in yana neman gaskiya. Sannan in yayi kuskura ba za a bi shi ba, kowa shi, duk iliminsa, duk matsayinsa, duk karatunsa, sai ya kuskure ko ya faɗi son zuciya ko ya faɗi ra'ayinsa wanda ba addini ba, sai a jingine masa kayansa a gefe. Amma kuma ba za a zage shi ba, ba za a yi masa rashin kunya ba, Wataƙila kuskure ne, sai a nema masa gafara Allah, Allah ka yafe masa kuskurensa a ɓangare kaza. Amma sai a kauce daga kuskuren, ka a bi shi, a nemi daidai a bi. Wannan shine aƙida mai kyau da wanda suke bin sunna da hadisai na manzo sallallahu alaihi wasallam. Ba sa bin mutum akan kuskure duk iliminsa. Ko da wasu suke suka Ibnu Taymiyya da Ibnu Qayyim, za a ce Ibnu Taymiyya kaza kaza, shi baya yana kuskure. In ya faɗa abin da yake ya dace da sunna da hadisi, za a bi shi a matsayinsa na Ibnu Taymiyya. Idan ya kawo abin da yake na kuskure wanda ba aya ba, ko kuma ya saba aya, ya saba hadisi, saboda zai iya kuskure, sai a kauce a nema masa gafara. Ba wai da ganganci ya faɗa ba, ya faɗa ne a matsayinsa ƙasashe na ɗan adam, zai iya kuskure, zai iya daidai. To sai a nema mai gafara, Allah ya yafe masa akan kuskure kaza da yi. Abin da yake na daidai ɗinsa sai a ɗauka. Gaskiya ta ko ina karɓar ta ake, ta kowanne mutum, kowaye, duk gurɓacewar mutum zai iya faɗan gaskiya a karɓa, zai iya kuskure a mai masa da kuskurensa. Lokacin da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba da labarin cewa ya bar sayyidina Abu Huraira irin sadaqatul fitr ɗin nan, sadaka fidda kai da ake ta karamar sallah, da aka tattara aka tattara, sai ya ce to ya kula da ita, ya tsare ta a ɗaki kaza har zuwa lokacin da za a raba. To a wannan lokacin Abu Huraira, lokacin da yake tsaron wannan abincin, kayan abincin, sai ya ga wani mutum tsoho duk ya zo wajensa yana ta magiya, ya ce, "Da Allah ka taimake ni, ina da iyali, ina da 'ya'ya suna jin yunwa, ban da abinci, ban da kaza." Sai ya ji tausayinsa, sai ya ce, "To je ka iba." Sai ya iba. Washe gari ya sake dawowa, ya yi masa magiya, ya yi masa magiya, ya yi masa magiya, ya ce, "Da Allah ka tausaya mu, ni tsoho ne, kaza ne, kaza kaza, ina da buƙata." Ya sake bashi. Sai da ya dawo a na ukun shine yana so ya sake iba, ya ce, "Kai, ba zai yi ba, sai na kai ka wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam." To shine sai je yake gaya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam labarin ga yanda suka yi da wannan tsoho mai shekaru da wannan darare. Sai ya ce, "Amma kafin ka kai ni," shi wannan mutumin tsohon ya ce, "ina so ka yadda da kaza da kaza da kaza." To sai ce shikenan. Wannan azkar ɗin da ya gaya masa, ka yi azkar ɓangare kaza za ka samu kaza. To da ya zo sai ya ce masa, "Sadaqaka wa huwa kazub." A wannan ƙadiya dai da kake gani, wannan tsohon ba mutum ba ne, shedan ne ya zo maka a wannan darara, amma abin da ya gaya maka gaskiya ne a wannan lokacin, kai aiki da shi, duk da makaryaci ne, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ka zo, amma ya gaya ma gaskiya a wannan lokaci, ka bi shi, ka karɓi gaskiyarsa. To kaga ashe kowa zai iya faɗar daidai, zai iya faɗar kuskure, aunawa aiki. Ba a mutum makauniyar biyayya, kowaye shi, dole ka auna maganganunsa da zantukansa da ayyukansa. Na daidai sai ka bi, na kuskure sai ka kauce. Ba wata hanya da za a bi mutum akan ra'ayinsa da son zuciyarsa da abin da yake faɗa, kawai a yi ta binsa ba bincike, a yi ta binsa ba bincike, ba aunawa da shari'a, sannan kuma ba auna maganganunsa da mizanin shari'a, ya inganta ko bai inganta ba. Ba wanda ake wannan sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To shi yasa aya tace, "Fala wa rabbika la yu'minuna hatta yuhakkimuka fi ma shajara bainahum thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadaita wa yusallimu taslima." Ba wani haraj da mutum zai taɓa samu akan an ce hadisi ne ya ce kaza, kuskuren da kake ka daina, to za ka sallama in dai da imani da kuma soyayyar manzon Allah ta gaskiya din. Innal muhibba liman yuhibbu yudi'u. Domin duk wanda yake ikirarin yana son wani ko yana son kaza, yana son kaza, to lalle wannan wanda yake so yana masa biyayya. Babu soyayya in ba biyayya. Zaka ce kana son wani, kana son wani, amma abin da ya ce ba ka yi, abin da ya ce kakka yi kana yi, to ina soyayya? Babu soyayya gaskiya. Soyayyar ita take kaiwa ga biyayya din. Shi yasa da yawa mutane da an gaya musu cewa ayoyi da suka yi magana a su manzo Allah sallallahu alaihi cikin Alkur'ani guda nawa ne, wasu a lissafa su. Su ma za a jingina cewa, "Qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukumullah."
Qul in kana aba'ukum wa abna'ukum wa ikwanukum wa azwajukum wa ashiratukum wa amwalin iqtaraftumuha wa tijaratun takshawna kasadaha wa masakin tardawnaha ahabba ilaykum min Allahi wa rasulihi wa jihadin fi sabili fatarabbasu. Za ga ba su da yawa ba ƙarara ma ba a ce, ma'ana ba a ce ku so annabi misali, ƙarar aya ta su ba wai dan ba abun son ba ne, ba wai dan a'a ba a ce a soshin ba ne. To biyayya ita take sama da wannan soyayya, sai aka ba da mahimmanci akan biyayya. In aka ce soyayya, kowa zai iya cewa yana son annabi a zahiri, kowa zai iya faɗa ina son annabi, yana son annabi, kana son annabi, kowa zai iya faɗa, ya kirari ne wannan. Amma ba a nan take ba. Shi yasa ayoyi cike suke da a cikin Alkur'ani za a ci waɗi Allah waɗi wa rasul, ku yi wa Allah biyayya, ku yi wa manzo Allah biyayya. Biyayya ita ce soyayya, ba soyayya da za a faɗa a baki kawai ba, ba biyayya. Shi yasa za ka ga a cikin ayoyin an yi magana kamar wannan, ita kaga ita ma aya ce da take magana akan biyayya din. In annabi ya yanke hukunci lokacin da yake raye ko bayan baya raye, to za ka sallama saboda ƙaunarsa da jin girmansa. Allah ya ce in kuna son Allah, a manzo Allah yake cewa ku ce, ka ce musu idan kuna so na, kuna son Allah, to ku bi ni. Qul in kuntum tuhibbuna Allah kina fattabi'uni. Ka ce in dai har kuna son Allah to ku bi ni, yuhibbukumullah, sai Allah ya so ku, wa yaghfir lakum dhunubakum, ya gafarta muku zunubanku. Saboda haka kuskuren fahimta ne, ba wani abu ne wanda za a ce ko za a yi ta rigima a kansa ba, dan an ce babu ayoyi da suke magana a cewa su a so manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba su zo da yawa ba ko ba su zo ƙarara ba. Wannan abu ne mai sauƙi, sannan kuma abu ne wanda yake ƙarara ga wanda yake da ilimi da fahimtar addini. Wannan biyayya ita ce soyayya, domin biyayyar da kake yi wa wani ko a duniya, kamar mahaifinka ko mahaifiyarka ko wani malami naka ko wani wanda yake sama da kai, kana masa biyayya ne har zuciyarka, musamman biyayya da kake kana jin daɗi da yadda ka, to soyayya ce ta kai kake masa wannan biyayya har ta kai ga kana kyautata masa, kai masa wani abun da yake kyautata, ba ka so ma abun da zai saba masa ya ɓata mai saboda wannan soyayya. Kamar ɗa da uwa ne, shi ma za ka samu ƙoƙarin mahaifi ko mahaifiya koyaushe su faranta a ɗansu, sannan kuma su yi masa abin da zai zamto bai kauce daga hanya madaidaiciya ba. Sannan kuma shi ɗan koyaushe za ga yana yi wa iyayensa biyayya, yana girmama su, yana mutunta su, saboda wannan soyayyar ita ta kai ga ya girmama su, ita ta kai ga ya mutunta su, ita ta kai ga ya bi umarninsu, sannan yana ƙoƙarin kaucewa saɓa umarninsu. Ya kamata a gane wannan ƙabiya. Sai ke cewa fala ta'tamid wala takhajal wala tukabir wala tastankif an ittiba'i hadi nabika sallallahu alaihi wasallam wala tamta'id wala takhajal wala tukabir. Yace kada ka kau da kai, kada ka ci kunya, kada ka yi girman kai. Wala tastankif an ittiba'i hadi nabika sallallahu alaihi wasallam, sannan kada ka yi girman kai akan bin sunnan annabinka sallallahu alaihi wa sallam. Wa tazakkar anna rabbaka subhanahu wa ta'ala qala fi kitabi, sannan kuma ka tuna cewa Allah madaukin sarki ya faɗa a cikin littafin sa, wa in tudi'uhu tahtadu, lallai tabbas idan kuka yi masa biyayya kun shirya, ko za ku shirya, kai kun shirya. Kaga nan ma wa in tudi'u tahtadu, magana da muke kenan, idan kuka yi masa biyayya kun shiryu, kuna hanya kan hanya wacce take madaidaiciya. Ita soyayya da awaci ko 'yan siyasa a yanzu, mutum zai zo ya ce yana son ka, masoyinka ne, yana jam'iyyarka, da baki ya ta nuna abubuwa, ko fasta ko waye, a ta kafa, a ta waye, a ta magana a social media, yana nuna wai shi masoyinka ne, amma kuma a zuciyarsa ba haka ba. Da'awa ce da wanda zai riƙe soyayya a zuciyarsa, sai dai me ya dinga ƙoƙari wajen cimma wannan siyasar taka.
Da aljuhunsa da ƙarfinsa da waye, shi bai fito ya faɗa ba. Wancan shine masoyi, wannan kuma makaryaci ne, ba masoyi ba ne. To shine magana da ake, wancan zai yi ƙoƙarin koyaushe ƙoƙari yake ya gabatar da abin da zaka samu ci gaba a duniya fa kenan. Wannan siyasa naka da mulkin naka, ba wai ya fito ya dinga magana koyaushe mu masoyan wane ne, mu masoyan wane ne, mu masoyan wane. Da ya bar wajen kuma sai ya zamto shikenan, sai ya yaƙe ka, ya dinga cin dunduniyarka. Kafirai sun yi wannan da munafukai. Idza ja'aka almunafiquna qalu nashhadu innaka la rasulullah wallahu ya'lamu innaka la rasulu wallahu yashhadu innal munafiqina lakazibun. Me suke bayan in suka zo sai su ce ya ma'aikin Allah, mun shaida kai ma'aikin Allah ne, kai manzan Allah ne, muna son ka, muna biyayya a gare ka, sannan muna bin ka, muna kaza. Allah ya ce ƙarya suke a cikin wannan da'awar tasu, na baki ne kawai, da baki suke faɗa amma ba wai da gaske suke ba. To shi yasa yake cewa kada ka ji kunya ko yaushe, ka kai girman kai akan mun sunna Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kuma ka tuna Allah ya ce wa in tudi'u tatadu, idan kuka yi masa biyayya shi wannan manzo sallallahu alaihi wasallam, lallai tabbas kun shirya. Fa in aratta hidaya wa in aratta shiraha as-sadr fa alayka bi sunnati al-Mustafa sallallahu alaihi wasallam. Yace idan kai nufin samun shiriya, idan kai nufin samun yalwar ƙirji, to ana umartarka da sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam, domin a cikinta ake samu wannan inshirahu sadr din, yalwar ƙirji. Wala yaghurrannaka man khalafa sunnata bi kalamin ma'sulin aw ghayr zalika min al-umuri allati qad tajlibu an-nasa. Yace kada ya rudar da kai zancen wanda ya saba wa sunna ma'asul, wanda yake mai zaki, zaka ji zance mai daɗi, mai ƙawatarwa da tsara zance da iya kaza, wanda yake kuma yana kan saba wa sunna, ya iya tsara zance, to wannan kai rudar da kai. Ko kuma wasu al'amura daga cikin al'amuran da suke janyo mutane za a taru, ko ɓangaren abin da ya shafi mutane. Ala ayi hali, wannan gaba bayan malam yake cewa idan kana nufin samun yalwar ƙirji da kwanciyar hankali, to ana umarta ka da bin sunna. Wala ya gurannaka man khalafa sunnata bi kalamin ma'sul, kada ya rudar da kai da wani wanda ya saba suna da zancensa wanda yake mai zaki, mai rudarwa. Aw ghairu zalika min al-umuri allati qad tajlibu nasa, ko wasu wannan dai daga cikin al'amura wanda suke janyo mutane. Sannan wa tajlibu awatifahum, sannan suke janyo abin da yake atifa ɗinsu, emotion ɗinsu, a ɓangaren abin da ya shafi mutane suna yadda da wannan. Wa tajlibu sunnata wa tukhalifa kai sunnata nabihim sallallahu alaihi wasallam, sannan kuma suna sabawa sunnan annabinsu sallallahu alaihi wa sallam. Gaba ta ƙarshe, duba da lokaci ya riga ya cin mana, akwai ƙarin bayani a wannan ɓangare. Dalili na uku, in Allah ya kai mu za mu ci gaba. Saƙo shine sa abin da yake yalwata ƙirji, yake sa farin ciki, yake sa hankali ya kwanta, shine bin sunna, bin sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Akwai sahabin da yake cin abinci a gaban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da hannun hagu. Sai manzo Allah, wani daga cikin mutane kai, ko tunda ba za ka ce masa sahabi ba, da yawa za ka ga wanda suke sun zo a zamanin manzo Allah, musamman wanda ba su imani da shi ba, wannan ba su cika sharaɗin sahabantaka ba, ba za a ce musu sahabi ba, ko ba za a ce musu sahabi ba saboda ba su yi imani da shi ba. Shi sahabi shine wanda ya haɗu da Annabi yana mai imani da shi da gasgata shi, ya kuma ya mutu akan wannan imanin, shine sahabi. Ko da minti ɗaya ya gan shi, ko da su ɗaya ya gan shi, ya zama sahabi, ya samu wannan falala da daraja. Sai dai akwai fifikon daraja tsakanin su, wane ya fi wane, wane ya fi wane, gwargwadon imani, gwargwadon kasancewa da Annabi, gwargwadon gwagwarmaya tare da Annabi, gwargwadon daraja kowane sahabi. Wannan bawan Allah ya kasance yana cin abinci da hannun hagu a zamanin manzo sallallahu alaihi wasallam. Sai manzo Allah yake cewa ka canza ka ci da hannun dama. Sai ya ce ba zan iya ba.
Ba abin da ya hana shi wannan lokacin ya canza sai girman kai. Kaga yawa sunna Annabi girman kai kenan, sallallahu alaihi wasallam. Yana ganin ya za a yi na kai matsayi wani ya ce in canja da hagu, ina cin abinci da hagu? Ya ce ba zan iya wace mazala lastatat, kada Allah ya sa ka iya. A wannan lokacin aka ce tun daga ranar bai iya sake ɗaga hannunsa ya kai bakinsa ba, hannun damansa. Tunda ya ce ba zai iya ba, to hannun dama an riƙe shi dalilin saba sunnan maza Allah, ba zai iya ɗaga shi ya kai shi bakinsa ba tun daga ranar. Eh, a da daman ne ya ce ba zai iya ba, dama ya ce ya ci da shi. Na yawwa, shi ne dama. Eh, daman ba zai iya ba, ai sai ba zai. Manzo Allah ya ce ka ci da dama ko? To sai ya ce ba zai iya ba, to a ce ba za ka taɓa iya ba kuwa, tunda ka ce ba za ka iya ci da daman ba. To tun daga lokacin bai iya sake ɗaga hannun daman nasa ba, sai dai hagu ya kai bakinsa, saboda saɓa wa sunna. Ya yi wa sunna Annabi girman kai, ya ƙi binta, yana ganin yana da wani matsayi. To haka fa rayuwa take, duk wanda ya saɓa wa sunna to za ka same shi yana cikin kunci, musamman wanda yake wa sunna girman kai din, yana ganin ya za a yin kaza, kuma gashi Annabi ya yi. An ce in ka gama cin abinci ka siɗe hannunka, ko ka sai ko a siɗe ma, shi ma yana daga cikin sunna. Kar ka je ka wanke ko ka goge, sai ka siɗe shi tukuna. Wannan duk yana daga cikin sunna, yana daga cikin abin da yake janyo albarka abinci a ƙoshi, da kuma cin gaba gabanka. In kana cin abinci, kar ka ci tsakiya, kar ka ci gefe ka lalata abincin. Shi ma albarka tana sauka lokacin da ake cin abinci. Amma an ka ce kai ko ina ci zan yi, ko a ina da wadata, ko eh da cokali ko eh yanzu da shi ake ko eh to shi ma sai a siɗe shi ko shi cokalin, eh zai siɗi mana ko in miya ce ko sai a siɗe shi. Yawa, sai a wanke a siɗe shi. Sannan kuma in abincin ne shi ma sai a ci gefe ɗin, ko da da cokalin ne za a iya cin abin da gefe, ko a ciwo gaba daga gaban ka, ka dinga ci, ka dinga ci, ka dinga ci. Duk wannan fa shine kwanciyar hankali da ake samu abin sunna ɗin, abin sunna. Za ka ga kuma al'umma ta zauna lafiya, abincin shi ma ya zauna lafiya, bai lalace ba. Saɓana a ce an ya gargada shi, an lalata shi. Sai a koya yara cewa kowa ya ci gabansa, za a zauna lafiya, ba haɗama, ba son zuciya. Wannan yake koya cewa mutum ya kula da ɗan uwansa, abin da ya samu nasa shine nasa. Kai ya ga wani abu a gaban ɗan uwansa ya ce shi can ya fi kaza, bari ya ci wani ya ci, a'a, ya samu wadatar zuci. Shi yasa aka ce a wajen cin abinci ma ka ci gabanka. To kaga sai ya zamto mutane sun zauna lafiya, an samu yalwar ƙirji, kuma an samu abin da ake buƙata, an samu ƙoshi da albarka ta sauka dalilin bin wannan sunna, bin sunna din. Don Allah ya kai mu sati mai zuwa, insha Allah akwai ƙarin bayani a wannan ɓangare, za mu ci gaba insha Allah. Abin da na faɗa daidai, Allah ka bani lada ni da ku baki ɗaya. Wanda ne kuskure, Allah ka yafe mun ni da ku baki ɗaya. Marasa lafiyan mu gida da asibiti, Allah ka ba su lafiya, ka tashi kafaɗun su, ka sa kafara ne. Mamatan mu da suka mutu daga cikin dukkanin al'ummar musulmai, Allah ya ji kansu, Allah ya musu rahama, ya sa aljanna mu kuma mutuwa an ta mu ta zo, Allah ka sa mu cika da kyau da imani, ka sa ƙarshen makoman mu ya zamto aljanna baki ɗaya. Halin rayuwa na kunci da tsanani da rashin tsaro da abubuwan ki, Allah ka yaye mana, Allah ka mana sauƙi da taimako da gare ka, bi rahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu wa sallama ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Wa assalamu alaikum.
Ga masu son a musu bidiyo wanda ya shafi addinin Musulunci, kamar sauka ko hoto ko abin da ya shafi suna ko dai wani abu, muna yi. Domin ƙarin bayani za ku iya tuntuɓar wannan lamba ɗin da zan samu ita ma, sai ku nemi, insha Allah za a zo a samu. Da zarar kun kira za a yi muku ƙarin bayani insha Allah. Mun gode sosai da wannan bibiyar da kuke mana wannan tasha ta Ansar da Sunna, da kuma shi mai gaba ɗaya tashar, Malam Mustapha Abu Musa. Muna godiya sosai da irin gudunmawar da yake bayarwa. Muna godiya sosai, Allah ya saka da alheri. Mun gode.